Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Sashin magana ɗisin tsiya, hukumar NAFDAC ta ce ta fara binciken taliyar 'yan yara ta Indomi da ake yawan ɗibga a teburin mai shayi. Domin kuwa wasu ƙasashe sun gano wani sinadari da ke haddasa cutar kansa a cikin taliyar. Hukumar ta ce a nan Najeriya za ta bincika ta gani. Turnuƙu faɗan iblisai, wata amarya ta tumurmusa uwar gidanta mai tsohon ciki. Lamarin da ya sa a yanzu likitoci suka dukufa wajen ceto rayuwarta da ɗanta inda ke cikinta. Yayin da matsalar 'yan fashin waya ke ci gaba da damun al'ummar jihar Kano, abin fa yana neman zama tamkar tufka da warwara, domin ana kama masu yi, amma cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga sun dawo gida, shin wai ina gizon ke saƙa ne? Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama, tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Yau dai mun wayi gari Mande tushen aiki, Nasara ma an ce wai tsoron ta yake yi. Kuma da yake ranar ta zo a ranar 1 ga watan Mayu, ta zama kenan ranar da aikin ma an sallama shi gaba ɗaya, domin rana ce da aka ware ta kacokan a matsayin ranar ma'aikata. Don haka ne ma yau babu aiki, in ba irin mu 'yan jarida da sauran waɗanda aikinsu ya zama na wajibi ba. Sai dai kuma sauran ma'aikata kan yi bukukuwan murna da Allah ya ba su sukunin ganin wannan rana da aka ware ta kacokan saboda su. A jihar Kano dai mai girma gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya halarci taron na ranar ma'aikata. Yayin taron ma ya yi jawabai ga sabbin sarautu da suka zama guda biyar a jihar Kano, wanda kuma an same su ne a zamanin mulkinsa. Yana mai cewar babu wanda zai zo ya rushe waɗannan masarautu saboda alfanunsu ga al'umma. Har ma Gandujan ke cewar sun zama mahadika rusa. Ya ma ƙara da cewar Allah ma ba zai kawo mahadin da zai rusa waɗannan masarautu ba.
Babu shakka an kawo ci gaba ga wannan gurare, saboda haka muna tabbatar maku an yi su ne domin ba da haɗin kai, an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare. Kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba.
Dama dai tun lokacin da aka samu sauyin gwamnati, hukumar zaɓe ta tabbatar da injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamnan Kano. Magoya baya ke ta yaɗa zantuka kan sabbin masarautun, inda wasu ke kira da a rushe su, tunda dai dama an ƙirƙire su ne domin wani gilli biyo bayan tsamin dangantaka da sarki na 14 mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu da kuma shi gwamna Ganduje mai barin gado. Yayin da wasu ke cewar bai kamata a rushe waɗannan masarautu ba domin samun su ya zo da fa'ida. Sai dai har yanzu batun waɗannan masarautu da aka ƙara ana iya cewar fa yana tangal-tangal, la'akari da yadda abin yake sama yana dabu. Tunda dai har yanzu sabuwar gwamnati mai shigowa bata ce ta tafar ba balle a sauke. Domin ko can baya da aka yi wa madugun jam'iyyar NNPP tambaya kan matsayin masarautun, cewa ya komai yana hannun sabon gwamna. Kaga kenan wannan magana ce mai harshen damu. Ga kaɗan daga amsar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar lokacin da aka yi masa tambaya akan sabbin masarautun.
Mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu kaga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragaba, ai su za su zauna mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
To ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Yanzu kuwa sai rikici tsakanin wasu masu gadi a kasuwar waya ta Famsanta, inda guda ya karere gudan kafa da hannu, kuma daga bisani ya ce a yi masa aikin gafara domin zakara ya bashi sa'a. Wakiliyar Zinnira Garba Balladi za ta kawo mana ci gaban rahoton da Abba Isa Muhammad ya haɗa mana.
Yanzu haka dai tuni zakara ya ba wanda ake zargin sa'a. Wannan lamari dai ya faru ne a kasuwar 'yan waya ta Farm Center.
Inda wasu masu gadi guda biyu a kasuwar suka ɓarke da faɗa bayan wata sa'insa da ta ɓalle a tsakaninsu, har ta kai guda ya ɗauki guda ya doka da ƙasa, lamarin da ya sanadiyar karairayewarsa har guri biyu, kamar yadda wanda aka karairaya wato Aminu Isa ya ƙarin haske.
Muna tare da shi tiriyan tiriyan, mun ji da shi ma a cikin daren lafiya kalau ba tare da wata matsala da ta samu ne tsakanin da shi ta rigima ko wani abu ba. Na ga shi yana ɗan yin wasu al'amura kamar irin na aljannu. Dab da asuba kurin sai na ga mutum an iya haske mun ido kamar ba mutum ba ma. Na ji duka kawai, ana ta dukan kafa na, ana ta sumbatu sumbatu, ana ta sumbatu.
Wakilin Abba Isa Muhammad ya tuntuɓi Ado Muhammad Garko, wanda shine sakataren kasuwar ta Farm Center, wanda ya ce za su bincika.
Ni yanzu ma nake jin wannan labari, kuma insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu mu bincika domin mu gano cewar wannan abu ya ma faru a wannan kasuwa tamu ne ko ma bai faru ba.
To Allah ya kiyaye na gaba. Yayin da mai gadi ya karere abokin aikinsa a Farm Center, daga unguwar Dala kuma kishi ne ya turnuƙe a wani gida inda amarya ta timurmusa uwar gida tare da tsohon cikin da ke tare da ita. Wata majiya da ta shaida wannan balahira ta shaida wa Inda Ranka cewar dama can akwai zaman cin kunamar kadangare tsakanin kishiyoyin biyu matan mutum guda. Kuma a ranar Juma'a da ta gabata ne uwar gida ta yi baƙuwa suna zaune, sai amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida ta zo ta wuce ta taka daddumar da uwar gida da baƙuwar take zaune. Aiko nan da nan uwar gida ta yi ƙoƙarin ankarar da ita. Daga nan ne mai afkuwar ta afku har ta kai amaryar ta tumurmusa uwar gida har sai da ta ringa zubar da jini. A ƙarshe dai an kai ta asibiti, 'yan sanda kuma sun yi gaba da amarya Riƙayya domin ci gaba da bincike. Yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar wannan garari, inda kakakin rundunar ya ce za a gurfanar da amarya a gaban kuliya a gobe domin tabbatar da adalci ga kowane ɓangare. Shi kuwa mijin waɗannan mata, Alhaji Bashir Mai Kemis, ya ce maganar na hannun 'yan sanda, amma fa ana ƙoƙarin sasantawa ne. Ita uwar gida na can tana jiya fuskarta a kukumbure, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Yanzu kuwa sai batun yawaitar masu fashin waya da ke zaman wani babban garari da ke addabar mutanen birnin Kano. Wannan matsala dai ta yi dalilin sanadin mutuwar mutane da dama, waɗanda wasu bayan ma an kwaci wayar, ƙarshe sai an soke su da wuƙa ko ɗan bida. Allah ne kaɗai ya san adadin rayukan da suka salwanta a dalilin wannan masifa. To amma 'yan sanda na ta ƙoƙari wajen kama waɗanda ake zargi da irin wannan muguwar ɗabi'a. Ana maganin su, ana yin holinsu, kuma akan kama su ne da makamansu. Kaga kenan babu ko tantama ana kama su ne da laifin aikata fashi da makami. Tunda dai masana shari'a sun tabbatar da cewar duk wanda ya amfani da makami komai kankantarsa wajen tsorata mutum ya raba shi da abin hannunsa, to fa wannan fashi ne da makami. Sai dai kuma inda gizon ke sakar shi ne da yawa idan an kama su sai kaga sun dawo tun kafin su ci Talata da Laraba. Shi yasa ma ake ta tunanin cewar ana ɗebo ruwa daga rijiya ne ana mayar da shi, wato dai da ɓankwalo tufka da warwara. Kaga in har ana yin hakan kuwa, ta yaya za a ƙarar da wannan matsala? A kwanakin baya dai an yi zargin cewar 'yan sanda akan miƙa waɗanda aka kama ɗin zuwa kotu domin a gurfanar da su, amma kuma bayan ɗan wani lokaci sai kaga kotun ta bayar da belinsu, sun dawo cikin jama'a. Wani lokacin ma sai kaga mutum an kama shi 'yan kwanaki kaɗan, idan an tashi sake kama wasu a yi holinsu sai ka gan shi a cikinsu. Ma'ana ya je ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba. Lamarin da wasu ke zargin cewar me yasa alƙalai ke sakin su ne. To amma hukumar lura da kotunan jihar Kano ta bakin kakakinta Baba Jibo Ibrahim ta ce fa kulɓa ce ke ɓarna, amma sai a ringa cewa ja ɓaci. Don ku 'yan sanda ne suke cafke 'yan fashi da makamin kwacen wayar. Amma abin takaici sai a rubuto musu caji wanda ba na fashi da makami ba ne. Kuma idan har an yi ragon caji, dole bisa doka laifi ne da alkali zai iya bayar da beli. Ga Baba Jibo Ibrahim.
Ya danganta ne da irin cajin da aka yi masu aka kawo gaban alkalin. Idan cajin ya zamanto caji ne wanda yake fashi da makami, domin idan suka sa fashi da makami to babu yanda za a yi shi kuma alkalin da yake na afa shari'a court ya ba da beli ko kuma ma ya saurari irin wannan shari'a. Wannan shine abin da yake faruwa.
To za mu ji hanzarin rundunar 'yan sanda akan wannan batu don jin wai idan sun kama matasan da makami wani irin caji suke musu ne wanda har yake baiwa alƙalai damar bayar da belin nasu. Mun jefa wannan amala, sai a tara a shirinmu na gaba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuwa sai batun wani labari mai tayar da hankali Inda hukumar lura da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, wato NAFDAC, ta bayyana ƙaddamar da cikakken bincike a kan taliyar nan ta Indomi domin tabbatar da hancin wani bincike da ke nuna cewar taliyar na kunshe da wani sinadari mai haddasa cutar kansa. Shugabar hukumar ta NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, ta tabbatar da wannan batu a yau, tana mai cewar gobe Talata za a fara wannan tantancewa a kan taliyar. Wannan batu dai ya biyo bayan matakin da ƙasashen Malaysia da Taiwan suka ɗauka na haramta taliyar daga kasuwanninsu. Hukumomin ƙasashen dai sun bayyana cewar ai sun gano wani sinadari da ake yi wa lakabi da ethylene oxide a cikin taliyar, wanda kuma an yi ittifaƙin yana haddasa cutar kansa. Ethylene oxide dai sinadari ne da ake amfani da shi wajen tsaftace kayayyakin aikin asibiti. Filin Inda Ranka ya tuntuɓi mai magana da yawun hukumar NAFDAC ta ƙasa, Abubakar Jimo, wanda ya bayyana cewar za su ƙaddamar da binciken ƙurilla akan taliyar ta Indomi a nan Najeriya, domin tabbatar da abin da take kunshe da shi da nufin kare lafiyar al'ummar ƙasa.
We are a scientific organization. We have to take our time, do the investigation.
Ya ce za su yi duk mai yiwuwa don tabbatar an kare lafiyar al'umma daga fadawa cikin garari. Allah ya kiyaye mu. A nan kuma kamfanin na Kamh Limited UK zai fara koyar da yadda ake neman biza da aiki a ƙasar Ingila cikin nasara. Za kuma a taimaka wajen yin rijistar kamfani da samun asusun ajiya na banki a Ingila daga nan gida Najeriya ba tare da kaje ƙasar ta Ingila ba, har ma kuma da sauran tsare-tsare. Za a gudanar da wannan bita ne ranar Asabar 6 ga watan da muke ciki. Kuɗin rijista ₦5,000 kacal. Don ƙarin bayani a kira lambar waya 09012155980. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Salamata Adamu, wacce mahukunta asibitin idanu na Maka ke neman ₦84,000 domin kulawa da lafiyar ta yi mata aiki a idanunta. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Na'imatu Musa, wacce ita ma mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano za su yi mata aiki, amma an lissafa ₦200,000 a matsayin kuɗin aikin da magani. Danginta sun ce ba su da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin kafatanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Balladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.